أراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي. إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس، ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله؟ أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها إلا أسماء سميتموها أنتم إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا، وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه، قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك، فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار.
آمين.
Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai. Bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa. Ina roƙon Ubangiji Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Ubangiji Allah, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidar sunna.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu yi rayuwar mu Ahlus sunna.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka lokaci ya kai za ka kashe mu, ka kashe mu Ahlus sunna.
Amin.
Ya Allah, ran da za mu tashi kiyama a saya gabanka a yi hisabi, dan aljanna ya yi aljanna da ganin daman Allah, dan wuta kuma ya yi wuta a cikin adalcin Allah. Allah, muna roƙonka ka tada mu Ahlus sunna wal jama'a.
Amin.
Ubangiji Allah, muna roƙonka ka nuna muna gaskiya ita ce gaskiya, ka ba mu ikon runguman gaskiya.
Amin.
Allah, ka bayyana muna karya ƙarya ƙarara mu ganta, ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, muna roƙonka kada ka gwamasa muna, ka hada muna karya da gaskiya, alabashi mu rasa ina za mu bi. Ya Allah, muna roƙonka gafaran zunubai, Allah ka yafe mana zunubanmu.
Amin.
Ubangiji Allah, da yawa mu ba su da lafiya, Allah ka ba mu lafiya.
Amin.
Ga mu nan kuma ana shan wahala cikin talauci, Allah ka ba mu arziki.
Amin.
Allah ka ba mu arziki. Allah ka azurta mu. Allah ka azurta mu da dukiya da shekaru masu yawa masu albarka. Ubangiji Allah, ka ba mu zuriya wanda yake za su kwantar muna da hankali. Allah ka kiyaye mu da waɗanda za su tada muna hankali. Ya ku bayin Allah, muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwarmu a cikin rana mai albarka, lokaci mai albarka, wata mai albarka. Yau ranar Lahadi, muna cikin watan Zulqa'ada, yana da kwana ɗaya ɗaya tara. Hijiran manzon Allah da ya bar Makka zuwa Madina shekaru 1447, 1447. Miladiya na Annabi Isa, haihuwan Annabi Isa wai 2027, 2026, muna cikin wata na April, shi ma kwana ɗaya 26. Ga munan masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi na tafsirin Alkur'ani. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu ikhlasi. Duk aikin da babu ikhlasi aikin banza ne. Ba abin da zai sa maka jin daɗi da kwanciyar hankali, ya fidda maka kasala, ya taimaka maka wurin da'awa, ya baka kwarjini, ya baka kwanciyar hankali, ya fidda maka tsoron mutane cikin zuciyanka da idonka kamar ikhlasi.
Allahu Akbar.
Duk sanda ka ce, "Ya Allah, zan yi wanga aikin, ba ruwana da kowa sai kai," wallahi sai ka zama abin kallo.
Na'am.
Duk sanda za ka yi abu, ka ce, "Ya Allah, wanga abin da zan yi, in ban da kai babu ruwana," sai Allah ya ce, "To na mai da kai abin kallo duniya da lahira."
Allahu Akbar.
Shi ke sa ana idon mutane ya yi kamar wujuhu muswadda, hankali ka kwance lafiya, don kai tunanin Allah kake yi, baka tunanin kowa shewa sai Allah.
Allahu Akbar. Na'am.
Ikhlasi ke sa ka ga wani mutum mai ban tsoro, Amma da ikhlasi cikin zuciyarka a gaya mai gaskiya kuma a wuce.
Allahu Akbar.
Ikhlasi ke sa kana tare ga mushrikai, ga mushrikai, ga mushrikai, ga mushrikai, ga munafukai, ga munafukai, ga munafukai, amma shi an faɗi gaskiya an wuce. Ikhlasi abin da yake gadan maka kenan. Amma rashin ikhlasi she bar ka zama dabban farauta. Kullum ka zauna shi ka rikice. Ya zan yi wani ya ji daɗi? Ya zan yi in burge wani? Ya zan yi a yaba ni? Kuma Allah ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Ridan nas ghayatun la tudraku. Shi sa ikhlasi shi ke sa a yi a jima ana yi. Mutane diwa sun fara ba su kare lafiya ba. Kama ikhlasi shi zai sa ka fara lafiya, ka kare lafiya. Kamar da manzo Allah ya fara lafiya, ya kare lafiya. Kamar da sahabbai suka fara lafiya, suka kare lafiya. Kamar yadda annabawa da manzanni suka fara lafiya, suka kare lafiya. Kamar waɗanda wato magabatan farko, irin su as-salaful abrar, irin waɗannan tabi'un da tabi'ut tabi'in da tabaul atba, su ire-iren su Imam al-Bukhari, ire-iren su Imam Muslim, Ahmad bin Hanbal, Ibn Taymiyyah da sauran, ga su Ibn Baz, ga su Ibn Uthaymin, ga su Imam al-Albani. Ikhlasi yasa sun mutu har yanzu ana jin sunan su.
Allahu Akbar.
Shi yasa ku kama ikhlasi.
Na'am.
Ku kama ikhlasi. Ka bar neman burge mutane. In dai ka faɗi gaskiya, wannan gaskiyan ya raba ka da mutanen duniya, to ka faɗi gaskiya. Wannan mutanen duniyan da Allah zai raba ka da su, suna tafiya zai kawo maka mutanen kirki cikin rayuwarka. Yasa ku kama ikhlasi. Duk wanda kaga ya shiga aljanna ranar tashi alkiyama, to ikhlasi ya kai shi gidan aljanna. Duk wanda kaga yayi wuta jahannama, to wallahi rashin ikhlasi ne. Ikhlasi wuri biyu ne. Imma wurin tauhidi, ka hada Allah da wani, ka shiga wuta. Bi ma'ana, ka yi shirka kenan. Ko kuma a'a, ka yi tauhidi banda Allah babu kowa. Fa'budillaha mukhlisan lahu ad-din. Ala lillahi ad-dinul khalis. Kakka yi wasa. Kana so ka samu lafiya, hankalinka kwance, kullum a ganka ana cikin damuwa, kama Allah. Shi ka ga hankalinka kwance, baka tsoron kowa. La takhafu fillahi lawmata la'im. Allahumma rzuqna al-ikhlas fil qawli wal amal. Sa'annan aiki kuma bai yiwa shi yanda manzon Allah ya nuna maka. Bai yiwa shi yanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna maka. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah, wanga abin da za mu gabatar, Allah ya ba mu ikhlasi. Allah ya ba mu ikhlasi. Allah ya ba mu ikhlasi. Suratul Nahl. Mu yi karatu tun daga farkon suran. Ata amrullahi fala tasta'jiluhu. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Sura da muka fara kenan. Wannan suran tana da ayoyi daidai 100 and nawa? 100 and Ba Qur'ani gaban ku ne?
28. 28.
20 nawa? 28. Muka ta tafiya sannu a hankali. Yau ina muku bayanin ga, insha Allah, in ba yau ba, sabon sati mun kawo ƙarshen sura nan.
Allahu Akbar.
Har muka zo muka kai inda Ubangiji Allah ke muna bayanin Annabi Ibrahim. Bayin Allah zababbu. Kai malam, masu falala sun tafi da falala. Allah ya zabi mutum ya ce muna, kun ga wannan? Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah ce, ni Allah na zabi Ibrahim badadi, maji daɗi na. Ya ta yabo, ya yi aiki, ya burge Allah. Ba wani ba annabi face Allah ya labarta labarin Annabi Ibrahim ya gaya masa. Hadda Annabi Muhammad. Allah na gaya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yaku minal mushrikin, shakiran li an'umihi, اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allahu Akbar.
Bawa ya burge Allah har Allah na bayanin bawansa. Ha, lalle wallahi su Annabi Ibrahim sun tafi da ladan. Kuma bayan Annabi Ibrahim ba yi wasu al'umma ba face suna fama, suna gugurmaya, suna dabara su danganta kansu Annabi Ibrahim. Kowa na fama danganta kansu Annabi Ibrahim. Kowa na fama. Ba al'umma, sawa'un Yahudu ko Nasara ko Maguzawa. Yahudu ahlul kitab, yan Isra'il kenan. Yanzu akan kaje wurin su, ba su da wani mutum da ya kai Annabi Ibrahim. Sannan ka zo kuma wurin Nasara, Nasara irin su, in an ce Nasaran zamanin mun ga daga Amerika, German, England, su ne Nasara. Mun gane ko? Su ma ka same su suna faman danganta kansu da wa? Da Annabi Ibrahim. Sannan Maguzawa, Maguzawa wanda su ba su san Allah ba, su bakaken mushrikai ne. Ire-iren su wato Abu Lahab kenan zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma zamanin mu gangana neman maguzawa bakaken mushrikai ɗan iska, su ne Russia, China, North Korea. Mushrikai kenan, tantiran mushrikai kenan. Ba ku ji Ubangiji Allah na gaya mana cikin Qur'ani, لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود. Netanyahu kenan da mutanensa. Sai Allah ce والذين أشركوا, Russia, China, North Korea.
Allahu Akbar.
ولتجدن ko أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. America, England, sannan da Faransa.
Allahu Akbar.
Su ne Nasara. Su ne Nasara. To wayannan da aka yi su Yahudu, ai kun san mutanen banza ne. Amma wallahi kira sunan Ibrahim tsakanin su ka sha mamaki. Ah, ba annabi mu kenan, kakan mu kenan, mu ba mu da wanda ya kai Annabi Ibrahim. Yanzu haka in ka je Israel suna takama da Annabi Ibrahim. Haka kuma in ka je Bethlehem, in ka je wurin Nasaran ga yanzu duba daga America da England, kaga su ma suna takama da wa? Annabi Ibrahim. Kaga suna cewa Abraham, Abraham, da shi suke. Sannan mu kuma ka zo wurin mu musulmai Ahlus Sunna wal Jama'a, mun gane karatun ko kuma a gabanin ka zo wurin mu, in ka je wurin mushrikai maguzawa, su ma ka same su da yake dama su Abu Lahabi da su Abu Jahal da mushrikan Makka kakan suna da Ibrahim, suna bautan Lata da Uzza da Hubal, amma suna takama da wa? Da Annabi Ibrahim. Suna alfahari da Annabi Ibrahim, suna danganta kansu da Annabi Ibrahim. Kowa na fama, ni ne Ibrahim, ni ne kakana ne Annabi Ibrahim, abin da nike yi, ai abin da nike yi. Shi kaga yanzu ka ji fawo, Yahudawan da sun ce maka duk abin da suke yi akida na Ibrahim kenan. Nasara su ma suna cewa abin da suke yi shine akida na Ibrahim. Sa'annan kuma maguzawan nan, musamman zamanin Annabi Muhammad, su Abu Lahab, su Abu Jahl, su ma suna cewa, suna da'awa abin da suke kai akida na Ibrahim kenan. Sai kuma ga manzo Allah ya zo yana bayanin shi ma duk abin da ya zo da shi tafiya na Ibrahim kenan. To yanzu kowa na da'awan waslan bilaila, ko? Ko ba haka ba? Kowa na da'awan Annabi Ibrahim nawa ne, Annabi Ibrahim nawa ne, Annabi Ibrahim nawa ne. To wane ne na gaskiya? Wane ne da'awan shi na gaskiya? Shi Allah ya ce to ai yanzu za inda gane gaskiyan ba da baki za a gane gaskiyan. Kamar zamanin mun ga Tijaniya na cewa su ne masoyan manzo Allah. Ahlus Sunna na da'awan su ne masoyan manzo Allah. Kadiriya na da'awan su ne masoyan manzo Allah. Mun gane karatu. Ibadiyya kuma suna da'awan su ne masoyan manzo Allah. Kowa na da'awan shi ne masoyan manzo Allah. Yanzu za gane to su waye da gaskiya. Inda magana yake kenan, ba baki ba. To shine Allah subhanahu wataala ya ce ai in dai ana sa gane su wane ne da'awan na gaskiya, to yanzu da gane da'awan na gaskiya, a je a zaƙulo Annabi Ibrahim, a dora shi kan faifai, ya so a yi bayanin aikinsa, sai a nuna wane ne aikin shi ya yi daidai da nan Ibrahim. Kun gane wannan karatu? Sai Ubangiji Allah ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal mushrikin. Qanitan Lillahi hanifa, qanitan lillahi hanifa, qanitan mai yawan biyayya ga Allah ne. To yanzu su za a duba ku, Yahudu kuna biyayya?
Sam.
Nasara kuna biyayya? A ba su biyayya. Annabi Ibrahim kuma mai biyayya ne. Hanifan, mai karkata ne game da barin karya zuwa ga na gaskiya. Shi Allah ce wa ma kana minal mushrikin, ba mushriki ba ne, bai tara Allah da wani.
Na'am.
Yahudu sun tara Allah da wani. Nasara sun tara Allah da wani. Wayannan kuma Qurayshawa Makka sun tara Allah da wani. Wane ne bai tara Allah da wani ba? Annabi Muhammad. Wa ma kana minal mushrikin. Sai Allah ce shakiran li an'umi, mai yawan godiya ne, ba butulu ba. Ba butulu ba ne. Shakira, mai yawan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan Allah mu duba sauran butulaye ne dukansu. Yahudu bayan da Ubangiji Allah ya sallakar da su, da Ubangiji Allah ya sallaka su game da tekun na ko da suka kare, ai ya kamata su gode ma Allah. Sai suka ce da Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Butulaye ne ko ba butulaye ba ne? Su yi kama da Annabi Ibrahim ko ba su yi kama da shi ba? Ba su yi kama da shi ba. Sannan Nasara kuma ɗan iska, su kuma bayan Allah, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya mutunta su, ya daraja su da Annabi Isa, ya ba su ba annabe wanda yake haifuwansa mu'jiza ne, girmansa mu'jiza ne, dawansa mu'jiza ne. Maimakon su gode ma Allah, shi suka mai da ba annabin Allah tare da Allah. To kaga nan ai butulci ko ba ai butulci ba? Ta ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi yayi butulci ko bai butulci ba? Hatta wani ya zo ya duka da manzon Allah. Wani ya zo ya duka da manzon Allah. Manzon Allah ya ce, ma haza? Me ke ga? Ya ce, manzon Allah, na ga ana duka ma waɗansu, shi yasa na duka maka. Ya ce, sam, kaka kara, wanga aikin Allah ne.
Allahu Akbar.
Wanga Allah kurum ake mawa, bai ma dan adam.
Sam.
Law amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li ba'liha. Inda na sa wani ma yayi ma wani, da mace zan bar ta yi ma mijinta sujada. Amma bai ma kowa sujada. Ganin manzo Allah a tashi ce bai yiwa a tashi min, Allah kurun ake tashi mawa. Wani ya ce masha Allahu wa shi'ta. Ya ce da Allah da manzo Allah in sun ga dama, ya ce kai, a ja'altani lillahi nidda. Yanzu waye kama da Annabi Ibrahim wurin biyayyan Allah? Annabi Muhammad. Shi Allah ce inna aulan nasi bi Ibrahima lallazina taba'uhu wa hadha an-nabi. Wa hadha an-nabi. Wa hadha an-nabi. Yasa ba cewa mu ne masoyan manzo Allah, a suwa aikin su yayi kama da na manzo Allah. Su ne masoyan manzo Allah. Su ne masoyan manzo Allah. Wanda aikin su yayi kama da na Annabi Muhammad. Wanda in an taba manzo Allah yana damun su. Yanzu haka daga ƙasar Najeriya wani banasare ya zagi manzon Allah cin mutunci na fitan arziki, Tijjani hankali su kwance. Suwa ke kare manzon Allah yanzu haka cikin ƙasar Najeriya? Ahlus Sunna wal Jama'a. Ahlus Sunna wal Jama'a. Inda Shehu Tijjani ya zagi, da yanzu haka an fara kona taya akan titi. Ko nan ma ba mu gane suwa masoyin manzo Allah na ƙwarai. Akwai limami gane da shi za taba, kaga hatta Ahlus Sunna rawun su ya bata. Amma a taba manzon Allah, wani ma ya ce yaushe aka yi? Wanda kake jin duka ya aka yi kake ji? Wani ya ce ban ji ba, wanda ka ji ya aka yi ka ji? Munafukai shi ka ji wallahi ba mu ji ba. To wanda kuke ji ya aka yi kuke ji? Ai gulman ku ke kai ku kuji. Sanin garin ku ke kai ku kuji. Shi yasa ku apply wannan sanin garin da gulman wurin sanin abin da ya taba manzon Allah. To shine Ubangiji Allah ya sarrada labarin Annabi Ibrahim don a gane su waye lalle mabiya, su ke da dangantaka da alaka na kud da kud zuwa ga Annabi Ibrahim. Allah ce wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Kan haka Allah ce ya kai Muhammad, thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa وما كان من المشركين. أي ثم أوحينا إليك أيها الرسول الكريم. Allah ce sa'an nan bayan na bayyana maka ka gane waye Annabi Ibrahim, to ga wahayi na zuwa gare ka, ga command na zuwa gare ka, ga authority na Allah zuwa gare ka. Kamar manzo Allah na tambaya, ya Allah, me kake nema? Yace anittabi' millata Ibrahim hanifa. Aqidan Annabi Ibrahim wurin kadaita ni da bauta, bai hada ni da wani nan, shi nake son kai. Auhayna ilaika Anittabi' millata Ibrahima hanifa. Don manzo Allah ya gane abin da ake cike, ce wa ma kana minal mushrikin, ba mushriki ba ne. Wa ma kana minal mushrikin. To daga nan ne Ubangiji Allah subhanahu wataala ya bayyana mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan. To dama na gaya muku, Allahu akbar. Ai kun san na ce muku Yahudu suna da'awa Annabi Ibrahim nasu ne, Nasara suna da'awa Annabi Ibrahim nasu ne. Sha Allah ya kawo wata aya bayan wanga al'amarin, ya kawo misali guda ya bayyana da manzon Allah inda Annabi Ibrahim ya bi, Yahudawa ba su bi wurin ba. Bi ma'ana hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Ta wata aya ce, ita ce innama ju'ila sabtu. Malama, ja mu je.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yayi, yana yi.
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
بارك الله فيك. نعم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
Allah ce innama ju'ila as-sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi, ay innama ju'ila wabalu as-sabti wa huwa al-masxu ala alladhina ikhtalafu fihi. Innama ju'ila as-sabt, suna da'awa rana Asabar shine mafi girman rana a cikin rayuwarsu. Na jin wanga bayani mun yi cikin wata azumi, na sake dawowa da shi ne don in shafa kan tafsirin. Shafa wani alheri fa.
Sise.
Don ka ji an shafa kai wani abu daban ne, amma wannan shafawa ne na me? Na alkhairi. Mu shafa kai don a gane inda aka saya. Kun san daga Ramadana har yanzu an dan kuma energy Ramadana daban, na kuma bayan Ramadana daban, ko ba haka ba? Malam Musa, me ke sa ka dariya? Malam Musa, dariyan magana ne. To, innama ju'ila sabtu, in ji Imamu Shaukani yana ba mu labari a cikin tafsirinsa na Shaukani, ya ce innama ju'ila sabt, shi sabtin ga da kuke gani rana ne wanda yake yana da girma wurin Yahudawa. Kai bayan Allah, ya kai ko allura ba Yahudan ka ce ɗauko maka rana Asabar bai ɗauka. Shi san ka je ƙasashen su gaba da kaga rana Asabar sun kulle shaguna, ma'aikatansu ana aiki Asabar, ba Yahudiya bai aiki Asabar. Suna girmama Asabar. Asabar na da daraja cikin rayuwarsu, ba su wasa da Asabar. Shi suna da'awa wannan girmama Asabar nan daga Allah ne. Allah ya shar'anta musu girmama Asabar, Allah ya zaba musu Asabar kamar yadda Ubangiji Allah ya zaba muna ranar Juma'a. Kun gane karatu? Sai Ubangiji Allah ce a innama ju'ila sabt, ai bi ma'ana innama ju'ila, wannan tafsiri daban kenan, ai innama ju'ila ta'zimu sabt, girmama Asabarin nan, shar'anta girmama ranar Asabarin nan ba na kowa ba ne, kansu ne kawai. Ba addini Annabi Ibrahim, bai da alaka da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim bai da alaka da girmama ranar Asabar. Girmama ranar Asabar nan yana da alaka ne da Yahudawa kawai. Kuma wannan al'amarin nan ba wai Ubangiji Allah ne subhanahu wataala ya zaban musu ranar Asabar su bautata ma Allah, su girmama Allah. A Allah ya zaban musu ranar Juma'a ne. She suka je suka zauna suka yi nazari, suka koma wurin ba annabinsu Annabi Musa, suka ce Musa, mun ji Allah ya ce Juma'a. She ce eh. Suka ce mun shawara, ji shawarar mu, mun apply logic mu, mun apply common sense mu, mun yi nazari, mun tattauna, ka san zamani na zuwa da al'amari daban-daban. Shai Musa ya ce eh. Suka ce, ya ce me kuke so? Suka ce mun gane ba mu son Asabar, za mu son Juma'a, mu mun zabi Asabar. Kamar yadda yanzu ake yi, in an ce ga abin da sunna ya faɗi, ga abin da Allah da manzo Allah suka faɗi, sha samu gwanaye. Ai ka san yanzu zamani inda ya kai nan. To irin wannan karambanin Yahudawa suka yi. A'a, ba ku yarda da Juma'a? Suka ce a'a, mu mun yi aiki Juma'a, mun yi aiki Lahad, mun yi aiki Litini, amma je ka gaya ma Allah Juma'a shi nan mun reject, mun accept Asabar. Sha Allah ce to shikenan, tunda wanda na baku baku so, to na baku Asabar. Wanda ni na zaba muku baku so, Asabar kuke so? Eh. Asabar kuke so? Eh. Allah ce to na baku. Kuma kun san wanga bayarwan ga ba bayarwan alheri ba ne. Kan haka she Ubangiji Allah ya kawo wannan misali, ya ce innama ju'ila sabt, ai innama ju'ila, sanya girmama ranar Asabarin nan bai da alaka da Allah, bai da alaka da aqidan Annabi Ibrahim, yana da alaka ne alal ladina ikhtalafu fi, masu kankan ba, masu girman kai, ɗan bid'a, mushrikai, ɗan iska, Yahudawa.
Na'am.
Su ne kurun ni na zabi Juma'a, suka zaban makansu me? Asabar. Tafsiru min tafasir wa tafsir yaqul innama ju'ila as-sabtu ala alladhina ikhtalafu fi. Shay Shaukani ya ce ai innama ju'ila wabalu sabt, musiban da ya faru ranar Asabar nan da shafe wanda Ubangiji Allah ya yi wani babban bala'i, ya saukar da babban musiba, ya saukar da babban tashi hankali, ya yi azaban da bai taba yi ba cikin azaban da yake yi cikin Asabar, ya yi shi cikin wannan ranar Asabar. Kamar manzala na tambaya ne, ya Allah, me ya faru kai azaba cikin ranar Asabar? Shi Allah ce alallazina ikhtalafu fi, sun saba ma Allah ne. Su ni na zabi musu Juma'a, suka zabi Asabar, na ce to shikenan, Asabar ka yi aiki. To da na ce Asabarin ka yi aiki, shi aka wayi gari aka samu waɗansu cikin waɗannan Yahudawan, kakanninsu waɗanda yake sun samu kansu cikin wani zamani, cikin wani lokaci, cikin wani gari, cikin wani kasa bakin teku, ba su da sana'a she kamun kifi. Sana'an me? Kamun kifi. Kamar ya Ankarawa a karan nan, ba suna bakin teku ba, aikin su kenan. Sana'an me kenan? Kamun kifi. Ba ƙaramin sana'a ba ne, domin ba wanda zai control kifin. In ka shiga kurin samun ka ya kare. Ba wai a shiga wai kaza in ka kawo, a in ka kama ka kare naka ne. To waɗannan kamun kifi suke, da manya da yara da kakanni da mata, kowa aikin shi kenan. She Ubangiji Allah ya ce a kama kifin, a kama kifin Litini, a kama kifin Lahad, Litini, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, a futa Asabar. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, sannan a take off ranar Asabar. Allah ce na ba ku 6 days, na ba ku 6 days, ku kama kifi, ku ci, ku dafa, ku soya, ku sarrafa yadda kuka ga dama, ku shiga ruwan cikin lokacin da kuka ga dama, ku je inda kuka ga dama, ku kama kifi tun daga ranar Litini har ranar Lahadi, amma Asabar kawai ka kama kifi. Shi suka ce to dama mun ce Allah mun gode da kabar, dama mun gaya maka Allah Asabar nan shine futu ciki zai kyau, mun yadda Allah Asabar mun huta. Allah ce to shikenan, shikenan malam. Ai kaga dan adam shi she mai kamar yafi kowa wayo. Shi dan adam yayi dabara yanzu haka, she mai kamar ya gama da kowa, ya manta Allah na sama yana kallon shi, shi Allah ya halice ka. Shi san kai ma mutane dabara, to ka suna cewa Allah da ke saman nan ba kai kamar dabara. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Suka ce 6 days Asabar dai wallahi babu komi ciki, Asabar ma mu, wani ya ce ni ko tashi kwana bani, wani ya ce ni ban kaza. Allah ya ce shikenan ba komi. Shikenan malam, in Litini Lahadi ya kai suka fita malam, za a kama kifi a dan wani samu ɗaya biyu, wani ya samu uku, wani ya samu, a samu wani 10, a samu wani 30. Aka zo to ana samun irin 20 dari, har aka komo wurin 50, har aka komo irin biyar. Kai ana iya da kyar da samu kifi ƙwaya guda. To in mutum bai samu Lahadi ba, shi ce ranar Litini. In bai samu Litini ba, shi ce Talata. In bai samu Talata ba, shi ce Laraba. Mun gane? Shi ce Juma'a. To in Juma'a ya kai bai samu, shi ce kai mu zo mu kwanta mu huta, mu huta ranar Asabarin, ko sun zo, sun zo mu kama su ranar Lahadi. Shikenan suna haka, Asabar ba su fita yanda Allah ya shar'anta musu, dama su suka nemi, Allah kuma ce na ba ku. To Allah ya ce iz ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Allahu akbar. Allah ce iz ta'tihim Hitanuhum, hitan kifayensu kenan. Sai kaga kifayen. Shi sa ranar Asabar nan in suna hutu, kun san hutun masu kamun kifi bakin teku ne. Akwai wani irin gadon da suke yi haka, she ka zo, ai rayuwa bakin teku yana da daɗi. She ka ga ana hutu, ana kallon teku malam, breeze nan na zuwa. Malam, in suna hutun, shi su ga mamakin da ba su taba gani ba, ko suka ga abin da su taba gani ba. Shi ga kifi ne inda, shi ga kifi ya tuma ya shi, shi kuma koma. Shi tuma shi ya kuma koma. Kai har kifayen suna zuwa har bakin teku. Kifi ya zo ya haka, ya haka, ya haka, shi ya koma. Kuma kifayen suka cika suna bugun juna. Kakkaka suna, ba dabban da ya iya wasa kamar kifi cikin ruwa. Malam, wanga ya ga nan a zo kofan shi, wannan ya zo ta a zo wanga ɓangaren, suna kallon kifaye, shi suna kifaye, shi ga suna gaya mun juna, sai mun ga muku sun zo. Sun zo. Su gaya ma kifin gobe mu yi magani. Mu yi magani ku ranar yaushe? Ranar Lahadi, irin rana wata yau kenan. Shi kenan, shi sa, me shi sa shi yayi kwana, ya shiga gida da walwala, da firan jin daɗi, da cin abinci da santi. Saboda gobe, gobe ana fitowar rangwada da jin daɗi da wani raga ana shiga. Malam, da sun fito, Allah ya ce, "Yawma la yasbituna la ta'tihim." Lahadi ya kai shi, Allah ya ce, "Kifaye ku bace," shi su bace.
Allahu Akbar.
Allah da kai, wallahi, duba Qur'ani. Allah ya ce, "Yawma la yasbituna," bi ma'ana, yawma la yastarihuna, domin as-sabtu min al-istiraha. Yawma la yasbituna, bi ma'ana, yawma la yastarihun. Ranan da ba Asabar, la ta'tihim, kifayen ba su zuwa. Insha Allah ce, "Kadhalika nabluhum," ikon Allah. Ku kabara ma Allah. Allah ce, duk wanda yayi girman kai dan bid'a, haka nake jarabtanka. Yasa duk wahalar da muke cikin ga bid'a kenan. Bid'a. Addu'an uku, addu'an bakwai. Iya shege na bid'o'i, shi kamar jarabtun ga duka. Kadhalika nabluhum. Allah ya saka aiki, manzo Allah ya saka ka kiya. Ba ku ga Ahlus sunna ma muna gajiya ba. Kaga tafiyan sunna ana bid'a, ana mai gana ba yadda saboda girman kai. Kuma an san abin ba shi cikin littafi. In ba ka ba da sunna an samu da cin nasara ne. Amma yanzu na cin nasara. Shi komawa baya. Mu komo kan ashabus sabt. Was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a. Kaji yanda Allah ya magana. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Malam, shi su fito ana fama. Ranan Lahadin da suka tunani an zo a kama kifin, da sun fito, Ubangiji Allah da kanshi ce da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ranan da ba ranar Asabar ba, la ta'tihim, kifayen ba su zuwa.
Allahu Akbar.
Ashe da sanin wa kenan? Da sanin wane ne? Allah.
Allahu Akbar.
Kamar manzo Allah na tambaya, ya Allah, me yasa? Yace, "Kadhalika nabluhum." Haka musu Allah muke jarabta masu taurin kunne. Su yi yawo cikin teku duka ba kifi. Ina kifayen da muka gan su jiya? She ka ji kuma kai bar mu je. Sun komo ran Litinin. Shi yasa mai jefa raga ya jefa raga, mai sa magani ya sa magani, mai kaza, kowa na da dabara, amma ko ana iya ko kifi guda ba samu. Har abin ya fara zuwa yanzu, abin ya fara frustrating su, frustration ya strike, abin ya fara irritating su, jin haushi, ƙananan magana, mata da maza ana fada kan sai gumi. Shi saba ma Allah, shi Allah ya ko jarabta, shi zama fitina tsakaninku, kuna fada da juna. Har ya zo ya kai ranan kuma Asabar, shi kifayen kuma su zo. Ranan Lahad har zuwa ranan Juma'a ba kifayen. Sabon Asabar kifayen kuma su zo. Kun san abin yayi me kenan? Consistently abin haka yake. Sai suka gane, oh, kifayen ba su zuwa sai yaushe? To lokacin da ya kamata su gane cewa girman kan da suka yi ma Allah nan shi ya kawo wannan. Lokacin da me ya kamata su yi, ku Ahlus sunna, me ya kamata ku yi? Me ya kamata ku yi? Istighfari da koma zuwa ga Allah ko? Dan bid'a bai haka da shi ya fara dabara. Dama almajiran shedan ne, ba su tuba. Shedan da Ubangiji Allah ya ce, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu, ce kai, tunda suna zuwa ranar Asabar to mu yi maganin su.
She wani da mutum guda, kuga in bida zai fara, kankan yake farawa. Mutum guda kurum, she yayi dabara ranar Asabar nan. Ranar Asabar.
Sise.
She je tone rami. A kwance na kallon su cikin fish pond nan. Ce ku ban kama ku yau, an ce ba aiki Asabar. Gobe na yi magani. Shi sa gari na wayewa ranar Lahadi, she je ya kwashe su shi kadai, ya sayar, ya soya, kana jin kanshin kifi na tashi. Kai malam, ya kai kadai kake samun kifi? Cewa ban faɗi. Ban faɗi. Har ya zo ya bayyana. Da ya bayyana, shi kowa ya fara yin rabin gidan shi. Wan yayi, wan yayi, wan yayi, wan yayi, kowa ya fara yi. Amma wasu kamun kifin ranar yaushe? Amma sun set trap na ranar Juma'a da yamma. She su kama shi ranar Lahadi. Lahadi. To da suka yi, suka ci kifin ya bi gari ko ina. Kuma da suke suna kaɗan kaɗan, ko Allah ya yi wani abu, shi Allah bai komi ba. Allah ya yi wani abu, Allah bai komi. Me she ci, she ga ko bai faru ba. She suka zo suka ce, kai, yanzu ma mu set trap Juma'a, mu kama Lahadi. She suka try kama kifin Asabar. Da suka kama Asabar, suka sayar, suka gasa, suka soya, suka yi farfesu, suka ci, suka ji su yi lafiya. Lokacin suke fama, suna jin daɗi, arziki na bunkasa. Suka ce, shi kama kifin Asabar ma ba problem. Allah ce, sanastadrijuhum wa umli lahum inna kaidi matin.
Allahu Akbar.
Har suka shiga ma Asabar. Da suka shiga ma Asabarin, shi aka samu Ahlus sunna cikinsu.
Allahu Akbar.
Masu wa'azi. Suka musu wa'azi, suka ce ba mu ji. Har waɗanda kuma ba su kamun kifin, amma su ba su wa'azi, suka ce, lima ta'izuna qauma? Ya kuke musu wa'azi tun da ku, mu da ku ba mu yi? Ku ƙyale su, kuna yawan wa'azi, kuna damun mutane, ku ƙyale su. Suka ce, muna wa'azin ne don mun je gaban Allah. In Allah ya tambaye mu da aka saba min me kai, shan ce Allah na buɗe baki na yi hushi na sawata.
Allahu Akbar.
Ashe in ana sabon Allah kace ba ruwana, kana ciki.
Na'am.
Kana ciki. Oga, kana me? Kana ciki. To da suka yi haka, da Allah kuma in zai kama ka, ya bar ka shiga ciki sosai sannan ya kama ka. Shi yasa sun ci, suka sha, suka yi mai, suka yi lafiya ciki, suka yi arziki ciki, suka yi auratayya, suka hayyafa, suka yi gine-gine. Da aka yi haka aka kare, sai ya zo ya kai su Ahlus sunnan suka yi me? Dama kun san, bai kamata in mutum ya fito dan bid'a ya shahara da bid'an safiri, Ahlus sunna me ake alwala wal me? Wal bara. Ya kamata mu yi wanga karatun don Ahlus sunna su gane.
Insha Allah.
Alwala'u wal bara, soyayya da kiyayya don Allah. Masoyin Allah mu so shi, makiyin Allah mu ki shi. Masoyin manzo Allah mu so shi, makiyin manzo Allah mu ki shi. Masoyin sahabbai mu so shi, masu kiyayyan sahabbai mu ce Allah tsine muku albarka.
Amin.
Shi ake ce ma me? Alwala'u wal bara. Bai yiwa ana magana ake ce wai mu aje sunna gefe, babanka za a je gefe. Ba aje sunna gefe, sai da aje ubanka.
Na'am.
Amma ba inda za ka yi aje sunna gefe. Shi suka raba gari da su, suka ce ba mu zama da ku, domin yadda suke nan sun san azaba ya zo. Kana tare da mutum yana cewa Shehu Tijjani matsayin shi ya kai na annabawa 70,000, kana tare da shi. Salatul Fati na daidai da Kur'ani sau 6,000, kuna wuri guda. Yayi. Wani ya ce ai ba komai ba ne. A'a, wani ya ce da manka mazinaciya, wani ya ce da manka karuwa, kada shi ku zauna guda, wuri guda yayi. To wannan ya fi sauƙi, ya fi sauƙi da a ce Kur'ani Salatul Fati ya fi shi. Shi suka raba gari, da suka raba garin, malam, she ga azaban Allah ya sauko. Azaban Allah da dai sauko. Malam, gari yayi shuru. Makwabtansu da ke nan, baba da baba, baba da yara sun raba wuri. Wani ya bar matan shi ya koma nan. Mun ga ai dangi ne. Wani ya bar yaran shi wurin masu kamun kifin, shi ya je wurin da ba kamun kifin. Wasu suka bar babanninsu, domin babansu dan bid'a ne, su suka koma nan. Wani da matan shi suka rabu, matan na nan, shi ma yana nan.
Wani da iya dangi haka aka rabu. Dangi ne kamar da muke tare da yan bid'a, dangi. Dangi ne suka rabu. Sun rabu don wa? Don Allah.
Allahu Akbar.
Suka yi kuma shamaki tsakaninsu. Kullum suna ji ana kasuwanci, kun san kasuwancin kasuwa, kasuwa. Kullum ana magana. Rana dai suka ji shurun ba magana ya kare. Lafiya, ashe azaba ya sauko. Malam da su leka, Ubangiji Allah ya mai da su bilori. Aka mai da su da me kuma? Aladu. Suka leka malam. Garin duka sun zama birori, monkeys. Sannan kuma aka zama pigs and monkeys. Kuma zai ba ku mamaki fa, da suka buɗe suka shiga, da wani baban da ya bar yaran shi, da ya shigo, sai ka ga yaran shi sun zo gaban shi bilorin. Sai ka ji, a'a, ba Kofi Menu ke gaba ce.
Allahu Akbar. Sise.
Wanda ya bar matan shi, dama kun san mata akwai yan iska. Wanda ya bar matan shi, shi ya je ya kama tafiyan sunna. In ya ce mata, ba Rose ke gaba, ta ce ni ne. Wanda ko ya bar kakan shi Kofi Sapon, sai ta ba ko, ya ce ni ne.
Sise.
She kuma iyaye dangin na ce musu, ba mu gaya muku ba? Mun gaya muku. Ku sha mamaki fa. Za ku sha mamaki. Wallahi sai ka ga biri na kuka, alade na kuka. Kun gaya muna mun yi me? Mun ki ji. To wanga shine Allah ce, innama ju'ila as-sabt ala alladhina ikhtalafu fi. Shi Imamu Shaukani ya kawo, innama ju'ila as-sabt, ay wabalu as-sabt wa huwa al-mashu ala alladhina ikhtalafu fi. Kisa Asabar nan bai da alaka da wa? Bai da alaka da Annabi Ibrahim. Sai Malam Musa, Allah ya ce me?
وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة.
Wa inna rabbaka, Ubangiji Allah ya ce, wa inna rabbaka, ai ba ƙyale su ba fa. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, la yahkumu bainahum yawmal qiyama, ranan tashin alqiyama akwai sakayya kuma ran tashin alqiyama.
Insha Allah.
Kai ma Allah girman kai, kai ma Allah taurin kunni, kai baba kere, kana kankantara, kana kilin bibi. Allah ce wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, la yahkumu bainahum yawmal qiyama, zai sakayya tsakanin su yawmal qiyama, ranan tashi alqiyama, kan wannan Asabar nan. Kan Asabar nan, domin shi Asabar nan an ba su shine ranan me? Su suka zabi Asabar wai zama su ranar hutu, domin shi asabtu da kanshi, asabtu da kanshi kalma ne da yake da alaka da hutu. Yana da alaka da me? Da hutu. Ba ku ji Ubangiji Allah na gaya mana, waja'alna naumakum subata, ay rahatan li abdanikum. Insha Allah ce to na yi hukunci, waɗanda suka yi daidai suka kiyaye Asabar in sa su aljanna, wanda suka keta alfarman wannan Asabar in sa su ina? Gidan wutan jahannama. Allah ya kare mu. Wa inna rabbaka yahkumu bainahum yawmal qiyamati fima kanu
فيما كانوا فيه يختلفون.
Abinda suka kasance yakhtalifuna, suke saɓani ko kuma suke saba ma Ubangiji Allah da annabawansu a cikin wannan al'amari baki ɗaya. Ubangiji Allah subhanahu wataala amarahum nabiyuhum, nan ga malam ya ce amarahum nabiyuhum Musa bi ta'zimi yawmil jum'a. An gaya musu Juma'a ne, Juma'a ne ranar girmamawa, amma me? Fa khalafuhu, suka saba mai, wakhtaru sabta, suka zabi ma kansu Asabar. Bi ma'ana kamar mu ma nan ga yanda manzo Allah ya nuna, wasu suka ce ba mu yi. Wallahi akwai waɗansu yanda manzo Allah ya nuna aure, tun da aka yi gidansu ba su yin auren manzo Allah. Yanzu haka suna cikin Kumashin nan. Buki, yanzu na yance muku bukin Kumashin ga ba irin na manzo Allah, shi 1% akwai shi. Hatta na sunna disco ne. Club disco, ba abin da ke burge mu shi na Yahudi da Nasara. Muna zagin su amma aikin su na burge mu. Muna zagin su, yanzu aka nuna cewa America mutanen banza, Israel mutanen banza. Je ka duba aikin shi tun farko har ƙarshe irin nasu ne. Ko ba haka ba? Duba, yanzu akan da mu yi aure ba, akwai inda muke zuwa mu haya mu yi shiri. Hatta shirin irin nasu ne. Tsarin zaman irin nasu ne. Yanda suke kawo amarya da ango su zauna, ana ci, a yanka cake, ana rawa, matanmu suna rawa, dukkan irin nasu ne. Kuma muna kiransu mutanen banza. Ku ne mutanen banza.
Allahu Akbar.
Ku ne me? Mutanen banza. Domin kun yi kwaikwayo da mutanen banza.
Sise.
Shi sa ku lura, muna cin nasara kansu.
Ba mu iya mu ci nasara kansu domin su ne sunnanmu. Inda mun ƙyale su mun kama manzo Allah ne, sai mu ci nasara. Amma ya za mu bi su ko mu ci nasara kansu? Bai yi. Bai yi. Shi yasa abin wauta ne da munafunci da rashin hankali da rashin sanin addini. Sannan kun sa abin da ke addaban mu yanzu, jahilci. Samarin sunna kana girmama shi, da matsala ya tashi ka san ashe takalmin shi ya fi shi amfani, domin takalmin shi ke tafiya ma da shi. Takalmin shi ya ƙoƙari yana tafiya da shi. Amma jahili ne. Har wani ma na cewa wai cikin batun Shi'an ga mu apply logic. Logicin gidan ubanwa? Ba apply logic ko ina, shi da apply alkitabu wa sunna. In za apply logic ne, kana ji da a haife ka? Da ba haife ka ba. Da ba haife ka ba. Wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawm al-qiyamah fima kanu fihi yakhtalifun. Shi yasa munasaban ayan ga da inna Ibrahima kana ummatan qanita, wato sun yi abubuwa da yawa. Daga cikin abin da suka yi shine innama ju'ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi. Sannan masu taurin kunni ne. Sun taba neman su, sun taba cewa ba su ji, she sun ga Allah, she sun ji Allah ya faɗi. Shi Annabi Musa ya gaya ma Allah, Allah ya ce a kawo su. Ana kawo su, Allah ya yi wahayi suka ji. Suna gama ji, Annabi Musa ya ce to yanzu da ni kare ke ji, na da ni kare ke tsaurara, yanzu mu je mu da ku. Da mutum guda ke kawo labari, shi yanzu aka samu 71. Ai kun san yanzu ya kamata labari yayi me? Yayi so super authentic. Da Annabi Musa ya ce mu je, suka ce a'a, ba mu zuwa. Shan Musa ya ce me kuke so? Suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Ba mu imani shi mun ga Allah. Kai, Allah bai ma Musa ma wahayi ba. Suna wannan maganan bakin su na sauka, Allah ce ku mutu. Aka musu sawa, duka suka faɗi suka mutu. Annabi Musa ya roki Allah, aka kuma rayar da su. Aka saga musu teku, da suka fita maimakon su ce alhamdulillah, suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Aka sauko musu da abinci, alman wa salwa, daga cikin gidan aljanna suna ci, ko kuma daga sama Allah na kama suna ci. Suka zo kuma wurin ma annabi suka ce lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Ka da kanka ka san wa'annan 'yan iska ne. To shine Allah ya ce daga ciki kuma innama ju'ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi. Kai yana daga cikin maganar da suka yi, suka rena Allah, suka ce yadullahi maghlula. Akwai inda suka ce wa qalat al-yahud, laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha. Maluma sun ce da ka karanta wurin da shekar muryanka yayi kasa. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqir. Suka ce Allah talaka. Suna ta yawo. To wanga akwai abin da bai yi. Akwai abin da bai yi. In ya iya yayi ma Allah haka, waye bari? Waye bari? To wallahi gaba da Middle East ba wanda ya kama ma Yahudu gindi she mutanen Iran. Duk abin da kaga Yahudu na yin ga, Iran ta kama musu gindi. Da ake kawo su kowa ya kiya. Kowa ya ce a wanga ba mu yadda, wanga ba mu yadda, wani ya ce ba mu yadda, Larabawan kowa ya ce ba mu yadda. Iran da Turkey suka kama musu gindi. Suka ba su petrol, suka sha intelligence da su. Tun maciji na haka har ya zo ya me? Ya yi girma. Shi ne wai yanzu suna fada. Barawo da barawo ne suka yi sata, wurin raba kuɗi suka yi fada.
Allahu Akbar.
Ya bar guda bai zama barawo ba. Barayi biyu suka je sata. Bayan su yi sata sun kare, kullum suna sata, kullum suna sata. Kun san yayi wahala azzalimai fada bai shiga tsakanin su ba. Yayi wahala ko? Masu gulma biyu. Ko yaya akwai ran da gulman za a yanka ta tashi. Ke sa mata mata da kuke gani ga suna fadan ga, suna gulma tare. Su yi gulma, su yi gulma, su yi gulma, su yi gulma. In an yanka ta tashi, she gulman ta ci su. She su fito ta ce rana kaza ke maki kaza, rana kaza. Wannan bai nuna ba masu gulma ba ne. Barayi ne biyu. Ga shade, ga rape, ga armed robbery. Suka raba, suka ci mutuncin wa, suka ci mutuncin wa, she fada ya gama su. Kai kuma sun taba zuwa gidanka, suka sata kudinka, suka sata motanka, suka yi ma yaranka mata rape, suka rape matanka kuma. Sai ka ji fada ya gama su. Guda ya balle kan guda. Ka ce wayyo ya zalunce shi. Me za ka ce?
She ka ji sakayya kenan, she ka ji kadan kenan, dan kuma she ce Allah ya kara. Ko ba ka ba? Shi yasa daga can Allah ya yi me? Allah ya kara.
Amin.
Allah na ɗaukan azzalimi ne ya taushe azzalimi. Wanda ya ce ma Abubakar kafiri, wanda ya ce ma Umar kafiri, wanda ya ce ma Nana Aisha karuwa, kana da ran da wannan mutumin zai baka sha'awa? Kana da ran da wannan mutumin zaka goyi bayan shi? Habba, inda iyayenku wanda suka haife ku cikin zango wani ya zage su, akwai ranar shiri? Akwai ranar shiri? Nan zango akwai abin da ke faruwa ka ce wallahi har kiyama. Malam, kai wani ya zagi maka ka yadda, kai shiri. Na zo na ce maka kai hankuri a tafi, ka yadda, ka ce ashe malam bai da tunani. In na ce maka salatu ala nabi, kai salatu ala nabi ka kare, ka ce malam, ma na ka ce maka ruwa fa. Sai ka ce mi malam, inda kai maka aka ce maka ruwa, ka zauna aka zai wanga ne. In an ce mana na shakaruwa, wanda suke ce mana, kuma wanda suke ce mana na shakaruwa ba su tuba ba. Har yanzu ba su tuba ba fa. An kashe mutum daga Iraq saboda ya sa madiyan shi Nana Aisha. Ana iya saboda sunanka Umar kurun a kashe ka. Ana iya saboda sunanka Abubakar, duk mutane da an kashe su daga Iraq saboda suna Nana Aisha, saboda suna Hafsa, saboda suna Abubakar, saboda suna Umar. Yanzu aka ba su tuba ba, yana cikin akidansu Nana Aisha karuwa ne. Yana daga cikin Nana Aisha da Hafsa sun zalunci manzon Allah. Yana daga cikin akidar suna muku bayanin gafa, Nana Aisha da Hafsa suka kashe manzon Allah. Suka ce wa daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini, sai me fa khanatahuma, wai fa khanatahuma Nana Aisha da Hafsa kenan. Wai Nana Aisha da Hafsa sun sama manzon Allah guba cikin abincinsa suka kashe shi. Kaka in Mahadi ya zo, suna da Mahadi da suke jira, in ya zo shi an tone kabarin Nana Aisha mata bulalan zina. Wayan ga mutane ba su tuba ba, amma maluman sunna suna goyon bayan su. Wanga mutane inda ma sun tuba ko? Amma har yanzu Malam Musa ba jina su kenan ba. Wanda ya ce, wanda ya san sun tuba ya zo ya ga sun tuba. Akidan su kenan. Shekaran jiya ma da suka ga kamar ahli sunna kun bi bayan su, shekarnukan su suka fara fitowa. Domin shi kare ba kai ka tare shi. Kare ba ko ya za ka yi ma kare, in tahmil alaihi yalhath aw tatruku. Har kare na cewa to kuna cewa na zage Abubakar, me yayi aka zage shi? Shi kadai ne cikin zamanin manzo Allah, shi kadai ne cikin sahabbai. Wato in an zage shi ma an zage shi. In an zagi Nana Aisha, wa mu je mu tambaya, wai ana ta cewa an zagi Nana Aisha, jijiyoyi wuyan mu na tashi. Ai ba ita kadai ne matan manzon Allah ba. Me ta yi aka zage ta? Karnukan kenan. Har malamin su ya fito shekaran jiya daga Najeriya, wai a cikin littafin su, na yi ba na ji sunan littafin da kyau, ya ce cikin littafin an karanto inda yanzu haka an ga Abubakar da Umar cikin wutan jahannama. Bas yan Shi'a ba su tuba ba, su Khomeini yan Iran ba su tuba ba, har yanzu aqidan su Nana Aisha karuwa. She ni musulmi mai hankali ina goyon bayan su. Habba, kare ya cije ni ne, kare ya cije ni ne, bai taba cizo na ba, kuma kada Allah sa cije ni.
Amin.
Kuma wallahi inda iyayen wani malami suka zagi, da ya hau minbari ya yi khutuba kansu. To Nana Aisha tafi uwaka, tafi uwana. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, sai ta mai wa azwajuhu. Yasa na ga muku kan wanga abin, wanda za mu yi gaba mun kama gaba ke. Wanda maganan ga zai raba mu, ya Allah ka sa ma rabuwan albarka.
Amin.
Irin wanga mutumin da bai jin zafin wanda aka zagi Nana Aisha, Allah kaka sa ma ni da shi mu abuta har mu ga mu kiyama.
Amin.
Domin na san da iyayenku aka ce ma karuwai, da yanzu zango ya tashi ya saya. Nan ma aka yi wa'azi ya taba wani malami, hankalinku na tashi ya saya. Balle waɗanda akidansu shine cin mutuncin sahabbai. Kai ka yarda da wannan? Wai malam, wallahi abin da yake na apply logic, logic. Bari in an ce ma ummanka Yakubu ko Muntala, ummanka karuwa, she ni in na zo zan kiyaye ka, kiyaye ka kira ni ka ce mana suka ka kiyaye, ba komi ba ne, apply logic a bar shi. Amma Nana Aisha baka isa ka tare ni ba.
Bar ran da aka ce ma ummanka karuwa, ko wani ya ce ma ummanka mazinaciya, ko wani ya ce ma kai dan zina, in dan zo in tare ka kira ni ka min wa'azin usulubi. Amma na Nana Aishan ga kaka yi wasa ka kira ni. In ka kira ni wallahi ka san kai ƙaramin shege ne.
Allahu Akbar.
Allah kare mu baki ɗaya. Amin. To shine Ubangiji Allah ke bayanin wanga Yahudawa. Yace innama ju'ila as-sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Ranar tashin alqiyama Ubangijinka Allah subhanahu wa ta'ala zai hukunci tsakaninsu a ranar kiyama kenan game da abin da suka zamanto masu sabawa ne ko suke saɓani a cikin wannan al'amari baki ɗaya. Allah kare mu saba, Allah ya tsare mu, ya kare mu game da barin saba ma Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ce ya kai Annabi Muhammad, yanzu ni Allah zan gwada maka ya za ka yi wa'azi, ya za ka yi da'awa.
Na'am.
Allah ya ce da manzo Allah yi da'awa. Na'am, Malam Umar, ja mu je.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allahu akbar. Na'am.
Allahu Akbar.
Sheikh Musa, ja mu je.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahu akbar. Ku ji yanda Ubangiji Allah ya yi magana, ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Ya kai Annabi Muhammad, ud'u, kai kira, ila man bu'ithta ilaihim, zuwa ga waɗanda kai aka aike ka zuwa gare su. Ni na aike ka zuwa ga waɗansu al'umma, in ka kai gare su ud'u, kai da'awa, kai wa'azi, ila sabili rabbika, wa'azin zuwa gawa, ba zuwa gare ka ba, ba ka kira mutane zuwa gare ka ba, ila sabili rabbika, ka kira mutane zuwa ga hanyar Ubangijinka. Ashe da'awa ana yi ne zuwa ga, ana kira ne zuwa ga wa? Yasa bai yiwa a sa ka kira zuwa ga Allah ka je ka yi kiran don kanka. Yasa ka yi wa'azi don kanka haramun ne. Mutane da yanzu sun fara wa'azi don kansu. Kowa na fama ya zai wa'azi shi ya daga kanshi ko? Da'awa ba haka ake, ud'u ila sabili. Shi sa manzo Allah da ya zo kuwa wa'azin, faman da manzo Allah yake ne ya tara mutane zuwa ga Allah. Amma Shehu Tijani da yayi da'awa shi ya kira mutane zuwa gare shi. Shehu Ibrahim ya kira mutane zuwa gaba gare shi. Tijani yanzu haka suna kira mutane zuwa gare su ne. Ba ruwansu da Allah. Ba ruwansu da Allah. Tauhidi na ba su haushi. Yanzu haka ba abin da ke ba 'yan Tijani haushi kamar tauhidi. Shi ka ji tauhidin banza, tauhidin kaza, tauhidin kaza, tauhidin banza. Kiyama kai bayani. Kiyama kai bayani. Shi sa ud'u, Allah ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ud'u ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nasihan da nake maka, wa'azin da nake maka shine ud'u, kai kira, ila sabili rabbika, kai kira zuwa ga waɗanda ni Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala na aike ka zuwa gare su nan, ila zuwa ga sabili rabbika, zuwa ga hanyar Ubangijinka. Shi yasa waɗanda zaka kira nan, ka make sure kaman zaka kira su ne, ka tattara su, ka ta nuna musu hanyar Allah ba hanyar ka ba.
Allahu Akbar.
Ka ta nuna musu girman Allah ba girman ka ba. Ka ta nuna musu matsayin Allah, ka nuna musu matsayin Allah. In ka nuna musu girman Allah, ka nuna musu matsayin Allah, da girman Allah da matsayin Allah na shi shafe ka kai Annabi Muhammad.
Allahu Akbar.
Eh na'am. Ila sabili rabbika, zuwa ga hanyar Ubangijinka. Allah ko ya gaya muna, ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Shi yasa ce da aka ce ila sabili rabbika nan shine na Allah ke bani labari. Ai ba a yadda ka je ka kira mutane ka mai da su bayi ka ba. Eh.
Ma'anan shi kenan, ila sabili rabbika nan, kaka kira mutane ka mai da su bayinka, ka kira su ka bar su gane su bayin Allah ne. Su bayin wane ne? Bayin Allah ne, su bautata ma Allah shi kadai. Amma Tijaniya suna faman mai da mutane bayi su. Shi yasa yanzu haka akwai malumman da ke alwala muridai na sha. Akwai wanda ke son ya tofa kaki, muridai su raba su sha. Akwai wanda ke son ma ya kwanta a ta taka shi. Yana so su kwanta yana taka su. Shi yasa kai dai ka duba, duk malamin darika yana so in ya bullo wuri, duk wa'azin da zai yi da duk nasihan da zai yi, kan a tashi wurin nan shi ya girmama.
Na'am.
Shi ya girma. Allah ko ya hana wannan. Ya kamata muka je muka yi wa'azi, kan mu tashi bayin Allah na jin daɗin Allah.
Allahu Akbar.
Eh. Duk inda zaka je kai dawa, ka bar kan ka tashi dawa na mutane na jin lalle Allah ba wasa ba ne.
Na'am.
Ya kamata kullum kana wa'azi, tauhidi, sunna, kan ka tashi duk inda zaka, garin da zaka, kasan da zaka, kan ka tashi ka kulla alakan bayin Allah da Allah. Ud'u ila sabili rabbika.
Allahu Akbar. Allah saka.
Ka make sure kaman kan ka tashi wurin nan ka ba Allah wa'insu mutane. Ka make sure kan ka tashi wurin nan, samarin da ke wurin nan, matan da ke wurin nan, 'yan garin nan, 'yan kasan nan, German ne, America ne, England ne, kan ka tashi wanda suke wurin nan suna soyayyan Allah.
Allahu Akbar.
Amma ba za ka yi kana style, style. Ud'u ila sabili rabbik. Ya kamata kullum ka tashi, kan a tashi wa'azi, kamar mutane na jin daɗin Allah. Yaddansu da Allah na ƙarfi, imaninsu da Allah yayi ƙarfi. Kai su ce, "Ya Allah, ashe Allah haka al'amarinka yake." Amma mutum na son yayi wa'azi kan ya tashi ana jinjina mai. Oh, malamin ga ba wasa ba ne. A'a. Ya kamata kan a tashi wa'azin nan ka bar su shagala da tunanin Allah.
Allahu Akbar.
Ya za yi wannan? Ka ta nuna musu girman Allah, girman kadaita Allah da bauta, girman biyayyan sunnan Annabi Muhammad. Ud'u ila sabili rabbika. Wannan kuma bai yi fa, ba samun wannan. Domin in za ka yi kiran nan, da magana ake kiran, da magana ne, da kalmomi ne, ta wani kalmomi ne. Ya za ka yi? Allahu akbar. Kai, Allah ya gagara. Kagan za yi wa'azin nan da kalmomi ne, da maganganu ne, da uslubi ne. She kamar manzo Allah na tambaya, to ya Allah, ya zan yi? She ce me?
Bil hikma.
Ikon Allah. She ya ce masa bil hikma. Bil hikma, ka yi shi a cikin hikima, ka yi shi da hikima. Oh, wani ya ce, ka gani ko an ce hikima, an ce hikima. Wallahi haka ne, da hikima. Bai yiwa kai wa'azi ba hikima. Dole ai wa'azi da hikima. Bai yiwa malami kai wa'azi ba da hikima ba. Dole ka apply hikima, hikima da shi ake wa'azi. You have to apply wisdom.
Allah kara ma lafiya.
Yes. Wisdom is not an optional. It's not an option. Wisdom is not what? It is not an option. Wisdom ba choice ba ne, dole ne.
Na'am.
Dole ne, baka da option, she kai kai ne. To menene hikima?
Za mu je. Allahu Akbar.
Menene hikima? To kaga in ni zan faɗi, sha a ce ka gani Anas ya ce mu je wurin Imamul Bagawi. Sai muka ce Imamul Bagawi, ana ta gaddama ud'u ila sabili rabbika bil hikma, bil hikma. To me hikima? Yace bil hikma bi ma'ana al Qur'an.
Allahu Akbar.
Domin Qur'ani magana Allah ne. Dan Allah zan tambaye ku, akwai hikima da ya kai magana Allah? Sai sa ud'u ila sabili rabbika bil hikma bi ma'ana bil Qur'an. Kaka yadda in ka zo da'awan nan, kaka yadda in ka zo wa'azin nan, kaka yadda in ka zo kira zuwa ga mutanen nan, baka ce Allah ya ce ba. Saboda ba abin da ke bugun ƙwaƙwalwa, ke bar mutum ya samu nasuwa, hankalinsa ya kwanta, bai yayi jayayya da wannan abin ya kai Alkur'ani.
Na'am.
Akwai wani cikinmu da zai magana fi Alkur'ani? Akwai wani cikinmu da zai magana gaske shi kai na Alkur'ani? Akwai magana mai daɗi da ya kai Alkur'ani? Akwai magana da hikima ke ce kai Alkur'ani? In ji Imamul Bagawi ya ce bil hikma bi ma'ana bil Qur'an.
Ya shiga.
Tafsir min at-tafasir wa tafsir yaqul: Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana.
Na'am.
In ji Imam Ibn Kathir. Wancan tafsir min tafasir wa tafsir yaqul. Inji Ibn Kathir ya ce, da Ubangiji Allah ce da manzo Allah, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikma," ay yaqulu Allah ta'ala amiran rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam an yad'u al khalq, yani yad'u al khalqa ila Allah bil hikma. Sai inji Ibn Kathir ya ce Ubangiji Allah na umurtan manzon Allah, umurni ne. Ud'u fi'lul amr. Min al-a'la ila al-adna yufidu al-wujub. Allah na umurtansa ne, wajibi ne, dole ne. Shi da hikima. Ibn Kathir ya ce Allah na umurtan manzon Allah ya kira ga hikima, ya yi abin cikin hikima, ya yi da hikima. Shi ya ce qala Ibn Jarir. Wane ne Ibn Jarir? Imamu Tabari kenan. Shine imamul mufassiri. In an tara masu tafsiri shine limami.
Allahu Akbar.
Me ya ce? Ba Anas ba, shi me ya ce? Ya ce qala Ibn Jarir bil hikma wa huwa ma anzalahu alayhi min al kitabi was sunnah. Ya ce hikiman shine abin da Allah ya saukar mai, ayoyin da ke saukan nan, ayoyin da Allah ke saukan masa nan. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Wanga shine hikima. Ku gwada min wani malami zai ɗauki wani kalmomin shi ya kira mutane, kalmomin ya fi na Qur'ani. Akwai shi? Akwai wani mai wayo mai tsara magana da ya fi Qur'ani? Shi yasa bil hikman nan kana yi ayoyi na bi. Kana yi ayoyi na bi, domin in kana yi ayoyi da hadisai na bi, shine hikima, shine zai bar a fara da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, tara, 30, 10, har a zo ranar Hajjatul Wada 140,000.
Allahu Akbar.
Shi yasa da yake Ahlus Sunna suna da'awa da hikima, bi ma'ana alkitab was sunna, kaga malamin sunna ya zo shi kade. Ana cikin tafiya nawa masallacin tun kankani ne, she buɗe. Ana tafiya kitabu was sunna, shaga ana karuwa, ana karuwa, bil hikma ana karuwa, alkitab was sunna ana karuwa, ana karuwa, har sunna zo su yi limanci.
Allahu Akbar.
Yasa ku lura, ka Ahlus Sunna karuwa suke, Tijaniya na ragewa. Domin masallacin mun ga da, wanda suke cikin masallacin ga, yanzu haka ina muku bayanin ga dewa cikin masallacin ga da 'yan Tijaniya. Amma yanzu zama Ahlus Sunna. Don Allah wa zai daga hannu ya tabbatar da magana nan ga gaskiya ne? Shi da dan Tijaniya ne, yanzu ya zama sunna.
Allahu Akbar.
Kai shi, to ga wani ya daga mishi, ga dan darika na, ga kuma wani dan darika, shi ma ya zama sunna. Kai ma da Tijaniya ne ko? Fadi in ji. Ce da ni dan Tijaniya ne. Da kai ba kai. Wani ya ce wurin tafsiri Ahlus Sunna kana sa shi ya sa ka magana. Kar ku damu, ku dai ku yi, ku bar min magana.
Allahu Akbar.
In an zo ƙofar gidanka, ka ce a zo ƙofar gidana. Wane ne dan darika a jiya yanzu ya zama Ahlus Sunna? Gashi, ga mai suna na Anas. Kai ma dan darika ne. Kai dan menene? Ce dan Tijaniya. Amma yanzu ka zama me? To, muna son cikin 30 seconds. Me bar ka zama Ahlus Sunna? Ko question ya zo gaba dai kai sai. Wani kuma ya yi tunanin nashi, wanda ke iya, wanda zai yi share nashi ya yi share muna. Wanda Tijaniya da ya zama sunna, ka iya ka yi share muna, ba komai. Dama ana cikin duhu, ko an danna kamara, muna cikin dumso. Ko an danna karan ba ganin ka. Dumso ne fa yanzu haka gaba da ni kadai ke da light na. Na, to Anas, kai faɗi naka. Kai da dan Tijaniya ne, yanzu ka zama Ahlus Sunna. Ya aka yi? Danna mai kamaran nan. Allahu Akbar. Ai sai ku yi shiru ku ji. Fadi na Nana ta maka na. Na. Da kuna Alaba. In Ustaz Taufik ya zo ya yi wazi, Sheikh Taufik kenan.
In za ku je sha ce muku kar ku je wurin wa'azin. Zage-zage Sheikh Tawfik ke yi. Yana kafirtar da mutane.
Shi yasa ba yadda muna zuwa.
Ba yadda suna zuwa.
In za mu zo kuma mutane ne za su yi maulidi.
In kuma ya num Tijani an za a yi maulidi.
Ko kwana kake ya tafi.
Ko kwana kake an ce ka je wurin aikin banza maulidi. Na'am.
Da muka komo Ababu yayi.
Da muka komo Ababu number 2.
Su ma su tun da suna zuwa Darul Hadis.
Su kuma wurin wanda suka zo wurin sunnan daga Ababu number 2 suna zuwa wazi.
Suna zuwa wa'azi. In da su zo sai su ce mu zo.
In da su zo she su bi su su. Alaba an tare su amma Ababu sun zauna wurin Ahlus Sunna. She suna bin su su zo.
Sallan tarawih.
Sallan tarawih.
Bar na fara zuwa Ustaz.
Eh, sallan tarawih me?
Sallan tarawih. Sallan tahajjud.
Tahajjud.
Ina gida sai su ce she yayi.
She yayin su su ce su salatu tahajjud.
Da muka zo cikin bayanan Ustaz.
Da suka zo cikin bayanan, bayanan da me yake yi? Yana bayanan.
Yana bayani Allah ya ce, Annabi ya ce.
Watan da Qur'ani da hadisi. Shi ya gamsar da kai. Shine bil hikma. Inda nake son kai kenan, kai buƙata ya biya kawai. Sai sa da Allah ce, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikma," bi ma'ana al-Qur'an. In ji Imam al-Baghawi kenan. Amma kuma Ibn Jarir ya ce, "Wa huwa ma anzalahu alaihi min al-kitabi was sunnah." Shine hikima. Ai ko ba a ce maka ma ba, ko da ba faɗi ba, kai ka kan ka san an tara mu nan ga duka maganar Allah ya fi hikima da namu. Kun sa abin da ya sa Ahlus Sunna ke samun jama'a? Yanzu akan Ahlus Sunna za su yi wazi, kaga an nasu. Amma yan darika kan su kare sai zama abin dariya. Lafiya yanzu haka an ce Allah ya ce, manzo Allah ya ce, Allah ya ce, manzo Allah ya ce, an jawo ayoyi, ai bayanai. Ahlus Sunna kenan. Yanzu da ka kashe kamar ga da ka bi na tarika, sai ka je. Ya ce ai wata rana ana nan. Shi kenan, wai she manzon Allah ya zo hadu da ko Shehu Tijani ne ko wane ne. Shi aka doke shi ya ce wai menene za a je, wai za a je menene, wai za a je wurin, za a je Makka ne ko ina ne. Wala wai kowane takawa guda nawa ne? Da takawa guda duka ana takawa ɗaya biyu an kai Makka. Me ice cream. Ya ce, Shehu, ba ku san Shehu ba. Shehu shine wanda yake ya sauko kasan Ghana. Aka taru kusa da filin shi. Ana faman mutane, ku ja jiki Shehu ya sauko, ku ja jiki Shehu ya sauka file, ku ja jiki, suka kiya ana Shehu, Shehu. She Shehu ya leka, ya leka takurun file. Da Shehu ya leka takurun file, she ya fidda kanshi. She ya ja space shi. She ya duba sama, she ya zuba musu ruwa. Shehu ya jika su. Saboda Allah, wanga akwai hikima ciki. Wanga wauta kenan. Shehu Ibrahim, ba ku san Shehu Ibrahim ba? Wallahi zabo aka bi za a yanka ya shigo masallacin Shehu. An yi, an yi, aka yanka shi, ka ji wo? Wai an bi zabo, she zabo ya shigo masallacin Shehu. Da zabo ya shigo masallacin Shehu, she mai zabo ya zo kama bi shi. She ya yanka. Da ya yanka ya fede, ya dafa shi ki dafuwa. Allahu akbar. Allahu akbar. Kun ga bai iya karya ba, inda ni zan yi. Kun san inda zan ce? Da zan ce ko wurin yankan ma ya ki yankuwa. Hatta ma wurin karyan ma wawaye ne. Wawaye ne. Ai ya kamata ka ce an sa wuka shi wukan ya kare. Amma an yanka shi ai ya kare. To wallahi, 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 zabon da ya shiga masallacin Shehu ya ki dafuwan nan, ko sahabi nan ya dafa shi. Wallahi ku kawo shi daren ga sahabi ya yi romo da shi. Ba Ibrahim, ko ka baka dafa shi? Ai dafa shi. Kuma Oli, Oli ya dafa shi. Oli. To, kawai, don Allah zan tambaye ku, akwai hikima nan? Ba aya, ba hadisi. Shi yasa hikima shine ne bil hikma, bi ma'ana ud'u ila sabili rabbika Bil hikmati wal maw'izati al hasana. Shi Ibn Jarir ya ce wa huwa ma anzalahu alaihi min al kitabi was sunna. Maluma suka ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Hikma shine in ka je wurin wa'azin, akwai wasu maluma kamar sun ce sanin abin da zaka faɗi cikin lokacin da ya kamata, shi ake ce ma hikima. Sannan kana duban yanayin mutane da abin da ya kamata a gaya musu.
Na'am.
Akwai wani ya nasu, ba mai tashi hankali ba ne, wa'azi yadda za a mai wa'azi daban ne. Akwai mai hayaniya ne, yadda za a mai daban ne. Akwai wani tantirin da iska ne, shi ma yadda za a mai daban ne. Akwai wani da yadda za a mai na an mai da hikima. Akwai malaman da suka ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Bi ma'ana an fara da hikima, sannan aje al mau'izati al hasana, sannan aje me wajadilhum billati hiya ahsan. Wanga shi ma tafsirun min at-tafasir wat tafsir yaqul bil hikma. Wallahi ba hikiman da ya kai mutum ya ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sahabbai ga irin aikin da suka yi. Kana buɗe littafi kana karanta da mutane abin da aka saukar musu daga ubangijinsu, maganan Allah kana magana. Duba, wallahi in Allah ya taimake ka ma wurin isar da maganan Allah na Kur'ani, ana yi ana jan Kur'ani ana fassara shi, kaga mutum na kuka yana zidda hawaye. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Shi yasa da Mus'ab bin Umair ya kai Madina, da Sa'ad bin Mu'adh ya zo ya saya kan shi, ran shi ya bata, yana ta bori, yana ta kankan ba, yana ce ka gani ka kaza. Ya ce yi hankuri, abin da kake so na yi, amma Sa'ad bin Mu'adh, ina son ka zauna, ina da wasu kalamai da nake so in gaya maka, in na fada maka baka ji ba, wallahi na tashin tafi. Shi ya ce ansafta, ya ce wallahi ka yi adalci, tun da ka ce in ka gaya min ban ji ba ka tafi, ka min adalci, ya kamata in saurare ka. Shi ya zauna, ya zauna. Kun sabi ne fara fita bakin Mus'ab? Karatun Qur'ani.
Allahu Akbar.
Ya ja aya ya fassara, ya ce qala Rasulullah, ya ja aya ya fassara, ya ce qala Rasulullah. Shi Sa'ad bin Mu'adh ya fara zidda hawaye, fara zidda hawaye. Ya ce ya Mus'ab, an gaya mana maganganu ba mu saka abin yake ba. Ya ce gaya min wanga addini in za a shiga ya ake shiga? Ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Da Ja'far bin Abi Talib da sahabbai suka yi hijira suka je Habasha, suka gamu da Najashi. Aka zo aka ce ma Najashi cewa suna zagin Annabi Isa, suna cin mutuncin, ya abin na Nana Maryam, har suna cewa yaquluna fi Isa me qawlan munkara, suna da wani maganganu, mummunan magana kan Annabi Isa, sa'annan kuma ne da Nana Maryam. Najashi ce kai, Isan mu suke zagi? Aka ce eh, Isa suke zagi, Isa suke ci. Yace aka ce da Amr bin As fadi, ya ce ni ban iyawa saboda girman magana, ni ban yan fadi. Haka yan Tijaniya da su kai karanka police station. Deɛ ɔka no mente ntumi nka o. Ɔnti kasa koraa. Ɔmbu adeɛ. Kwasiasɛm nko ara. Ɛdeɛn na ɔkaeɛ? Mo deɛ monkye no. Me ya faɗi? Wallahi haka suke faɗi. Ni kuma abin sa na gaya muku ga prosecutor da kanshi. Wallahi prosecutor da kanshi. Da muka zauna da shi muka yi tattauna muka kare, ya ce, Sheikh, ɔmo se wombu adeɛ koraa. Ɔmo se koraa, ɔmo se membɛkye wo. Ɔmo baeɛ na ɔmo bɛ lodge complaint no, ɛna meka kyerɛ ɔmo sɛ, I will invite him. Ɛna ɔmo se hwɛ, wo invite no a ɔmma.
Allahu Akbar.
Ya ce, ah, sɛ mo se wayɛ sei, wayɛ sei. Sai suka ce eh. Ya ce no problem, mo deɛ monkɔ, I will invite him. Mɛto nkra no aba. Sai suka ce ɔmma o, ɔnte kasa. Ɔmma. Kuma maganan ga kun san ba su suka gaya min ba. Na ji shi ya gaya min. Ya aka yi ya gaya min da ya gano kaman abin da aka gaya mai ba gaskiya ba ne, ya ce, Sheikh, ɔmo se mefrɛ wo a womba. Kun san dalili? Prosecutor ya kira ni nan. Na kare tafsiri irin ranar haka. She call na.
Namban da ya kira ni kan nan, wallahi in ba tantirin munafiki ba wanda ke da namban. Wanda ya ba su namban nan munafiki ne sosai. Kuma namban nan da polisin ne ya samu nan, Allah in ba na kusa ba, ba wanda ke da namban nan. Ko ku nan da yawa ku da namban. Shi sa da na gani na duba na ce kai, she na doki. Na call, na ce, na kare tafsiri na je iske an kira ni. Ashe na tafsirin nan duka wa yamkuruna wa yamkurullah. She na pick. Ya ce, my name is Sergeant kaza, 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 abin ga regional prosecutor ko regional menene sai ya faɗi. Na ce, okay, so what's up? Ya ce, Sheikh, we are inviting you to come to Central Police Station, Ashanti Central Police Station. Na ce, no problem. She na tambaye shi what time? She ce 11 o'clock. She na ce mai 11 na na yi busy. Da na yanzu 8 o'clock. She ya ce no problem. Shikenan. Da safe kan tafi she na kira lawyer na. Na ce an kira ni. Amma mafi yawa yanzu wanda suka zauna akwai mahaukatai cikin su da yawa. Shi yasa mu je. She lawyer ya kira su ya ce kuka kira Sheikh, suka ce eh. She ya ce to gobe mun zo lokaci kaza. Shi yasa kan a ce 8 na 7:45 mun kai wurin. Ka je muka zauna, ya gamu da mu. Muka gaisa, muka yi komi, muka shiga. Shigan mu. Kun san police sai dan barka kaɗan. In ka ce police station aka dan barka 30 minutes na kwantar da hankali, yana so ya frustrating ka ne, yana so ya sa maka haushi ka nasu. Muka zauna sannan ya kira muka shiga, ya ce Sheikh, musu why you say, why you say, why you say, why you say? Shi ni kuma na fara bayani. Na yi bayani, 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 na kare. Shi ce to ba da yɛn deɛ yɛn nyinaa deɛ yɛpɛ ne sɛ asomdwie. Yɛmpɛ sɛ obiara bɛdidi obiara atɛm, yɛmpɛ sɛ obiara bɛyɛ, na ce mate. Muka kare. Shikenan, muka yi fira, muka kare. Shi tambaye ni, ni ne wa? Na ce ni ne Anas kaza, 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 kaza. Ya tambaye ni na yi karatu, na gwada. Ya tambaye ni na yi kaza, na ce na yi kaza, na yi kaza. Shi na bashi page na, ya je duba, ya komi. Da muka tashi za mu fita, shi kuma kira ni. Shi ya ce, ai, nkurɔfoɔ no, ɔmo se mefrɛ wo a womma o. Ya ce, nice gentleman. Ya ce, nice gentleman. Hatta regional, lokacin nan deputy regional minister ko, da muka je, da ya duba ni ya ce, Sheikh Anas, I want you to be my friend. Na wannan lokacin nan, ya ce, I want you to be my friend. Kofi Boakye ya ce, Sheikh Anas, woyɛ m'adamfo. Kuma an ja faɗi mai abu da. To haka suke, haka suke. In da su kai labarin ka ba kyau. Ku duba ma hatta cikin zango, in dan wanka zai kai labarin ka police station. Ko? Shi yasa maganan zangon ya taso, kaka yi wani ban tsoro, kaka bare baka tsoro, kai dai je ya kare. Inda ka san baka yi kuma, Allah ya kare mu baki ɗaya. Ubangiji Allah ya kare mu baki ɗaya. Ubangiji Allah ya iya mu da baki ɗaya. To kaga an kulla da su Ja'far ba ƙaramin makirci ba. Ja'far na kaiwa wurin. Aka ce ma Ja'far ya ce kaza, Amr ibn As ya ce ni ban yan faɗi abin da ya faɗi. Shi aka kira Ja'far. Aka tambaye har su Ummu Salama na tambayan Ja'far, yanzu ka kai gaban Najashi, me zaka ce? Ya ce kai, ban da abin da zan faɗi, shi abin da Allah ya saukar mu manzo Allah. Ya ce ban da abin da zan faɗi, shi abin da Allah ya saukar mu me? Manzo Allah. Shikenan. Da Ja'far ya je yayi bayani, yayi bayani, yayi bayani, yayi bayani. Malam, tun Najashi ya bata rai har Najashi sake huska.
Allahu Akbar.
Ya ce abin da aka saukan ma ba annabin kunna kai ka karanta min. Ya ce ƙwarai. Ya ce karanta min ji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaf ha ya ain sad. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. Kan Jafar ya kare, Najashi na kuka.
Allahu Akbar.
Ya kuma ce an ce kuna maganganun banza kan Annabi Isa da uwar Annabi Isa, mu kuma ba mu da abin da ke da girma cikin rayuwar mu ya kai Maryam da wa? Da Annabi Isa. Me aka ce kun faɗi? Ja'far ya ce, bada a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. Malam yana karatun, Najashi ya samu nasuwa har ya zo ya kai. Allah ya ce, fakuli fakuli washrabi wa qarri aina, fa imma tarayinna min albashari ahada faquli inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. من ذلك؟ عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Najashi ya ce Jafar ya yi. Najashi ya yi kuka har kasan shi duka ya jikin wurin. Ya ce ya Jafar, ya ku sabon manzo Allah, wanga kalmomi da kuka karanta min ga game da Annabi Isa, wallahi iya matsayin shi kenan. Ku tafi ku shiga cikin kasana, wanda ya taba ku treason ne, taba ku cin mutuncin Najashi ne. Ya ce da inda ba ku ci ku je ku ci, inda ba ku sha na buɗe a sha, inda ba ku iya ku shiga ku kwanta ku kwanta, ku tashi ku yi shawagi. Ku banda wani baki cikin kasan Ethiopia da ya kai ku. Ya ce kai kuma Amr bin As, ka kawo zinariya, ka kawo fatu, ka kawo bribe, a mayar mai abin shi. Me yasa Najashi ya karɓi da'awa? Ud'u ila sabili rabbika bil hikma, bi ma'ana bil Qur'an, da Qur'ani. Kaka yadda, kaka yadda zaka fara wazi ba da ayoyin Qur'ani ba ne. Ba wani kalmomin da zai fita bakinka ya kai Alqur'ani da hadisan manzo Allah ba shi, karya kake yi. Shi sa ud'u ila sabili rabbika bil hikma, bi ma'ana me? Alquran. Wannan tafsiru min tafasir, haka kuma Imam al-Baghawi ya tabbatar. Muna roƙo Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya. Ina jin sabon sati da ikon Allah she mun kara. Na zo na iske wani babban aiki nan kasan Kumashi. Wato abin da na gani cikin Kumashi shine ruwan sha yanzu haka cikin zangonnin Kumashi ba shi. Unguwanni ko gana jidan ruwa ba ne. Eh, ba pompi ko akwai pompi? Pompi guda she a samu gida kamar 50 suna diban ruwa. Darul Hadis nan ga ruwanmu, in kaga wanda suke taruwa asuba ba kyau. Masu shafa muna lafiya da masu zagi mu duka suna shan ruwa. Wani ya dibi ruwanmu ya je ya ci abinci, ya dafa da mijin shi abinci, ya yi wanka ya kare, kuma ce shegu. Nan ga makwabtanmu wasu akwai masu zagi mu suna ji na, amma mu ba ruwanmu. To kan haka she muka kai rijiya guda daga bus stop. Wata bayala ta ce mana ana samu na rijiya, na ce a yi shura. Mun yi mun kare. Yanzu abin da muke so ne polytank. Polytank na akwai na 4000 liter ko na ya ke fara liters ko liters ne ko Ruwa liters ne ko? Ku ga yara min turancin kan mathematics da nake school maths na akwai problem kan. Liters ke. Akwai 4000, akwai 5000, akwai 6000. To mun duba, polytank na akwai na 5000. Kai, akwai ma na 4000. Akwai ma na 6000. Yanzu haka ina muku bayani ga mun turo kan page ku gani. Ruwan yau an je an buɗe shi na. Da ya kamata mu buɗe ruwan ya fito ya ta gudana har kamar 3 hours, domin borehole in kai ka kare ana ba shi 3 hours ne. In yana gudana 3 hours bai yanke ba, in ji masu ilimin rijiya suka ce ya saura har abadal abadi kenan. Kaga kasan nan ruwan nawa ne ne? Da za mu tone, Allah bai karɓe mu kuɗi ba, amma mai tona washi ya karɓi kuɗi. Shan da muka biya 180 million. Tonewa kawai. Tonewa kawai. Yanzu abin da muke so ne polytank. Muna neman daidai biyar. Abinda sa muke neman biyar, na Darul Hadis guda ne. Za mu kuma kara guda, mu kai shi kofan gidan babanmu Alhaji Bature. She mu kafa wannan tank na wurin. Yan wannan duka, duk wanda ke son ruwa ya je wurin, a bar muna masallaci. Ya yi ko bai ba? Domin in suka debi na masallaci muna zuwa alwala ba mu samu. Sai sa tankin masallaci na Darul Hadis ne kawai. Sannan mu kuma Darul Hadis mu no za mu sai wani sadakatun jariya mu ba su. Su je can. She mu kulle nan. Nan in ban da masallaci ba wanda zai sha nan. Shi yasa muna neman cikin ku wanda zai sai wannan polytank nan. A aika musu su sha, ya zama sadakatun jariya kamar da Uthman ya yi sadakatun jariya cikin Madina. Sannan bayan haka kuma bus stop kuma shi ma za mu sa guda biyu. Shi mun yi mun kare. Shi ma muna neman polytank guda biyu. Ba ruwanmu, in ka kawo babba mun karɓi, in ka kawo ƙarami mun karɓi, in ka kawo 10,000 liters ma mu ne. Mu abin da muke so shine me? Polytank. Mu samu kawai. Sannan mu yi joining nan, ruwan ya ta shiga, kowa na samun ruwan sha. Har assemblyman, shan da assemblyman ya zo wurina, ya ce, "Malam, wallahi ina da cikin gwannin ga inda ba ruwa. Wanda kuma ke son a tone mai borehole, kai ma ka zo nan Darul Hadis, muna da inda za a tone." Mun shiga cikin lungu da duka, mun yi ƙoƙari, in dai Allah bai kashe mu ba, cikin unguwannin Ababun ga she mun ba kowa ruwa. Da ikon Allah, in dai Allah bai kashe mu ba. Ahlus Sunna sun sha, Tijaniya kuma sun sha. In an kare kuma a ga musu Tijaniya kafirci ne. Ya kamata su sha, su yi lafiya, su yi ƙarfi, a musu wa'azi. Ruwan ba ruwanmu da ruwan, ruwan ba ruwan shi da Ahlus Sunna ko Tijaniya, kowa na sha. Amma an zo wurin aqida na ƙwarai shine Ahlus Sunna wal Jama'a.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. To kai kuma nan ga Allahu Akbar. Kai nan in baka iyawa, kai ka ce ni malam ni na ba da 100, wanda ke da 50 ya bayar. Allahu Akbar. Wa zai buɗe mana ƙofa? A sare sa hannu aljifu. Na ba ku minti 5. To Allahu Akbar. Allah maka albarka. Ko nawa ka jefo Allah maka. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ha antum haula تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. Allahu akbar. Don Allah kuwar mu tara abin da Allah ya sauwake muna. Kun ga ana zagin mu amma mu mu ba su alheri. Idfa billati hiya ahsan. Su su zage mu amma mun ba su ruwan sha. Insha Allah. Insha Allah, da ikon Allah mun ba su ruwan sha. Kuma yanzu muka yi rijiya, mun yi rijiyan mu je mu mai alama don ka zo a sata. Kun gane? Aha, mun yi rijiya mu yi alama Darul Hadis wani ya bayar kuma Darul Hadis suka yi. Don mun yi rijiya da yawa muka wuce. Ina ji yanzu sun zama captain rijiya. Amma yanzu da mun yi mun kare, ni kuma ban yadda tone rijiya da na, ni in kana da wannan kai wani wuri, ni ban son wannan rijiya, ni na mota nake so a buga pop dusi ya fito da ruwa. Muna fahimtar karatun. Shi yasa Allahu akbar. Don Allah mu samu mutum ɗaya da zai ɗauki nauyin polytank guda, ya so mu ci gaba da wannan aikin. Mun fara kenan ko? Aikin kenan ko? To Allah ba mu ikhlas. Allah sa mu gidan aljanna. Allah ba mu lafiya. Babata Allah ya fe masa. Allah sa ya huta. Ina kasan Jaman na samu labarin babata ya rasu.
Wallahi shi na tuna da na haka nake in ce baba ta ko ba haka ba. Yau na yake. To haka kuma ni da nake mika hannun, ni ma akwai ran da ba ni. Ku kuma da kuke saurara na, akwai ran da ba ku. To kan haka, limithli hadha fa'iddu. Saboda irin wannan ranar ya kamata kowa ya shirya, kowa ya sa hannunsa aljihu. Yanzu aiki baba ta ba abin da ya saura mashi aikinsa. Shi yasa bayin Allah ku sa hannu aljihu. Sannan kuma ga babban aiki gabanmu. Ina jin sabon wata za mu yi layya ko? Ga marayu, dole mu sai dabbobi tun daga 8,000, 10,000, mu sai dabbobi mu samu 10, 20. Last year nan mun yanka dabbobi kusan 20 da 'yan kai. A raba ma talakawa, a raba ma marayu, a raba ma matan takaba, kai a raba ma waɗanda ba marayu ba ne, ba matan takaba ba ne. Akwai talibai, akwai malumman da ba su da ƙarfi. To aikin kenan, muna roƙon Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ya iya muna, Allah ya shiga gaban mu, Allah ya taimaka muna. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Sannan kuma ga batun wuta ya zama muna matsala. To Allah muke son, muke roƙo ya kawo muna saukin shi. In kaga damuwa ya sauko, addu'a kake Allah ya kawo saukin shi. Kaka ta dariya yana maka daɗi. Mu ta addu'a kun ji. In Allah ya kawo saukin shi, mu duka shi mu samu sauƙi. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah ya haskaka muna kasan Ghana. Duk matsalan da ake samu, Allah ya ba da dama da hikima da basira a iya hallale wannan matsalan nan, mu duka mu samu zaman lafiya, mu samu kwanciyar hankali, mu samu rayuwar mu yadda ya kamata. Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, kada ka hada muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Allahumma rabbana, Allahumma ighfir li abdika Sheikh Tawfiq. Allahumma ighfir li abdika Sheikh Tawfiq. Baba ta Allah ya yafe masa, Allah ya jin kansa, Allah sa ya huta. Sannan akwai kuma dan uwanmu Yahuza, shi ma ya rasu, Allah ya yafe mai, Allah ya sa shi gidan aljanna. Akwai wanda suka rasu ba mu nan, muna roƙo Ubangiji Allah ya yafe musu, kuma muna mika ta'aziyyar mu gaba ɗaya zuwa ga ahalin su da jama'an kuma shi baki ɗaya. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، آمين. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. آمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. آمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، آمين. وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد، آمين. كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم، آمين. في العالمين إنك حميد مجيد. آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، آمين. أشهد أن لا إله إلا أنت، آمين. أستغفرك وأتوب إليك. آمين. وإلى لقاء آخر. آمين. والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.